Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa a cikin wannan darasi namu a inda za mu tattauna akan auto increment. So auto increment muna amfani da shi ne domin ya yi mu ba da mu yi numbering serially ga data da za mu yi inserting a lokacin da muke aiki da SQL. So like let's say assume kana da list of data, list of maybe wadda ta ƙunshi list of students. So kana so ka yi inserting na wannan data naka serially. So za mu yi amfani da auto increment domin SQL ya rinƙa increasing number, ya rinƙa ba wannan list ɗin namu number serially. So yanda za mu rubuta auto increment shine za mu yi amfani da like int, za mu rubuta int, sai mu rubuta identity. Like identity kamar yadda kuke gani. So za mu yi open bracket, sai mu sa 1, okay? Sai mu yi comma, sai kuma mu ƙara 1, okay? Sai mu rufe, sai mu sa close bracket, okay? So na abin da muke so mu nuna ma SQL shine kowace value, ko in ce kowace data da za mu rubuta, ya yi increasing na number ɗaya, ya ƙara number ɗaya, okay? Ya putting ɗin wannan data ɗin serially. Like misali, mun sa details na wannan student ɗin Jamilu Lawali, wanda mai yana karantar like let's say data analytics, ga age ɗin shi, ga like ID nashi da sauransu. So wannan list ɗin Jamilu Lawali da muka fara rubutawa zai kasance number one. Idan muka biyo da like maybe mu ce Ibrahim so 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 gashi da sauran bayanan shi, so zai kasance two. Haka ma data na uku zai kasance three. So zai rinƙa automatically increasing na wannan numbers ɗin serially. So wannan shine amfani kuma ma'anar auto increment a SQL. So wannan shine auto increment. Sai mu haɗu a darasi na gaba.